Shin kana da 'ya'ya waɗanda suke da babbar waya? Shin makarantarku, ɗalibanku suna da babbar waya? Shin kana so ka taimaki al'ummarka a matsayinka na attajiri ko babban malami ko ɗan siyasa ko kuma wanda Allah ya rufa masa asirin da zai iya taimakar wani? Ni ba wani buri ne da ni a rayuwa da ya taka kara ya karya ba, amma ina da tilin baiwa. Ka yi amfani da ni da irin baiwar da Allah ya bani domin gina muku wata al'umma rantsatsiya, ingantacciya, wadda za ta sake taimakar wasu al'ummatan da za su zo a gaba. Ɗaukar nauyina kawai za ku yi na koyar da al'ummarku yadda za su ci amfanin wayarsu ta hannu. Amma fa a ƙarƙashin kamfanin Use Your Talent Nigeria Limited. Abin da nake nufi a nan shi ne, wayar hannu ta zama jini da tsokar ɗan adam a yau, to a gobe kuma ita ce za ta mamaye rayuwar kowane ɗan adam. Saboda haka, wayar hannu ta zama rayuwar ɗan adam a yau, a gobe kuma ita ce za ta mamaye duniya ta kowace fuska. Idan kana son ka taimaki matasa a wannan rayuwar, to yi ƙoƙari ka haɗa abin da za su koya da wayar hannu, domin ita ce abu mafi muhimmanci wadda suke mai da hankali a kanta. Idan mutum ya idar da sallah, babban burinsa ya taɓa aljihunsa domin lalubo wayar hannunsa. Mutum yana tafe, babban burinsa ya taɓa wayar hannunsa. Duk wasu abubuwa muhimmai na rayuwa an tattare su a cikin wayar hannu. Misali, agogon da za ka duba da yau yana cikin wayarka. Cocilan da za ka haska da yau tana cikin wayarka. Kwakuleta da za ka yi lissafi da yau tana cikin wayarka. Waya ta kashe kasuwar CD da kasa-kasai. Waya ta kashe kasuwar mahimmancin shiga da kanka sai ka je shago ka sai kaya. Waya ta ruguza wasu makarantun domin a cikinta ake karatu. Taimaki al'ummarka ta hanyar ɗaukar nauyin koyar da su yadda za su amfana da wayarsu ta hannu. Idan kuwa ba haka ba, to wayarsu ta hannu za ta amfana da su a lokacin da suke mata bauta, kuma ba ta amfana da su komai. Use Your Talent Nigeria Limited. Sunana Muhammad Ai Muhammad Asoke Lefe da nake ta ƙoƙarin wayar da kai don al'ummar su amfana. Na gode.